بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawowa da mu cikin wannan masallaci namu mai albarka, Masjid Finance, a nan cikin garin Jalingo, headquarter jihar Taraba, a kuma wannan dare na Juma'a. Haka ne ko? Daren 20 da nawa? 25 ga watan 7, hijira 1441. Na'am. Muna cikin babi da ke bayani a wannan littafi namu na Kitabu Tauhid. A yushrikuna ma la yakhluqu shay'an. Ina za mu tashi? Na'am. Wa fi sahih. Na'am. Wa fi sahih, ya zo cikin ruwayar Bukhari, an Anasin qala: shujja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud wa kusira rubaiyatuhu, faqala: kayfa yuflihu qaumun shajju nabiyahum? Fa nazalat: laysa laka min al-amri shay'un. Na'am. Hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, shujjan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rauni a ka, ashajju fi rasi, khasatan fil ras. Wato idan aka ce ashajju, ana nufin ɗum ela gimɗo haa hoore. Ay ma rosi a ka, ay ma rauni, shi ake nufi ashajju. To, ay insha Allah. Ay Anas yana ba da labari, ya ce, shujjan Nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud. An yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rauni ranar da aka fita ghazwatu Uhud, ranar yaƙin Uhud. Wa kusirat rubaiyatuhu, aka karya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙoransa da ake kira ruba'iyya, wato su ne wannan haƙora na gaba guda huɗu aka karya masa wurin yaƙi. Kaga bayan an fasa masa kai sallallahu alaihi wasallam, kuma aka karya masa haƙora. Yawwa. Ya ce, faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum? Ta yaya mutanen da suka yi wa annabinsu irin wannan aika-aika, suka fasa masa kai, suka karya masa haƙora, ta yaya za su yi nasara? Kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum sallallahu alaihi wasallam wa kasaru rubaiyatahu, suka karya masa wannan ruba'iyya. Ta yaya irin waɗannan mutane za su yi nasara a cikin al'amarinsu? Ba yadda za su yi nasara. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, fa anzalallahu, sai Allah ya sauko da aya, ya ce, laysa laka min al'amri shay'un. Al'amari ba a hannunka yake ba, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laysa laka min al'amri shay'un. Al'amarin shiriwarsu, ko su shirya ko ba su shirya ba, ba hannunka yake ba. Kai dai ka isar da aikinka. Mu muke gani, mun san kuma abin da ya faru. Sun ma rauni, kai dai ka isar da saƙo. Mun fahimta ba? Shine Ubangiji subhanahu wataala Ya saukar da wannan aya da take cikin sura ta 3, suratu Ali Imrana, aya ta 127, aya ta 127. Wa fihi, ya zo cikin wannan ruwayar na abin da ya faru, an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu: idza rafa rasahu min ar-ruku'i fi rak'ati al-akhirati min al-fajr, Allahumma al fulanan wa fulanan, ba'da ma yaqulu sami'a Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, fa anzala Allahu laysa laka min al-amri shay'un. Ya zo cikin ainihin ruwaya fi hadisin Ibn Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza rafa'a rasahu, idan ya dago kansa, min ruku'i, daga ruku'a, fi raqatil akhirati min al-fajr, rakan ƙarshe ta sallar asubahi. A rakan ƙarshe idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ruku'a, ya dago daga ruku'a, ya ji annabi yana addu'a na kunutu, yana addu'a na kunutu: Allahumma al'an fulanan, Allah ka la'anci waine, wa fulanan, da waine, ba da ma ya kulu sami Allahu liman hamidahu, bayan ya faɗi wannan kalma, rabbana wa lakal hamdu, kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu, duka ya haɗa su. Haka ake son liman ma ya haɗa su, ko mai sallah shi kadai, kilafa wajen mamu za su haɗa ko ba za su haɗa ba. Fa anzalallahu, sai Ubangiji ya saukar da wannan ayar cewa laysa laka min al'amri shay'un, al'amari ba naka ba ne na shiryarsu ko rashin shiryarsu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a wata sura, ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta, lalle ya Muhammad kai baka iya shiryar da wanda kake so ya zama musulmi, baka iyawa, sai dai me? Sai dai walakin Allah ya di man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda yake so, wa alamu bil mutadin, Allah shi ya san wa ya kamata ya shirya, sai ya shirya da sanya masa imani a zuciyarsa. Shi annabi sallallahu yana shiryarwa ne, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kamar yadda Allah ya ce kana shiryarwa zuwa ga hanya miƙaƙiya, ma'ana shiryarwa ta kiran mutane, nuna musu ga nan alheri ga sharri, ga alheri ga sharri, ga haske ga duhu, ga imani ga akasinsa. Manzo Allah sallallahu abin da yake ai shiryarwar da yake kenan. Amma sa imani, mutum ya fahimci musulunci, ya fahimci gaskiya, ya fahimci addini, ya fahimci tauhidi, ya yi addini bisa ikilasi yadda Allah yake so, wannan aikin Allah ne, shi yake sa bawa a zuciyarsa. Mun fahimci wannan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya sauko da wannan ayar, ya ce masa laysa laka min al'amri shay'un, babu wani al'amari gare ka, babu wani abu na al'amarin shirwarsu ko rashin shirwar wa'annan mutane. Mun fahimta ba? Wa fi ruwayati, ya zo ga ruwaya, ya zo ga ruwaya na Imam Bukhari cikin Kitabul Maghazi, hadisi na 470, babu qaulihi ta'ala laysa laka min al-amri shay'un. Ya zo cikin wannan ruwayar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da'u ala Safwan ibn Umayya wa Suhail ibn Amr wal Harith ibn Hisham, fa nazalat laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a akan waɗannan mutane, shine Safwan ibn Umayya da Suhail ibn Amr da Harith ibn Hisham. Yana addu'a akan waɗannan mutane, Allah ya la'ance su. Mun fahimta? Yana addu'a akan su, shine Allah subhanahu wata'ala ya sauko da wannan ayar, yace laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum, ko Allah ya mai da su zamanto musulmai a tuba su sanya musu imani, Ko Allah ya azabtar da su, wannan aikin Allah ne. Allah ya gama annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma aka ce fataba alayhim fa aslamu wa suna islamahu. Allah ya karɓi tuban, sun musulunta, kuma musuluncin su ya inganta. Kuma musuluncin su ya inganta.
Aka makalla, kamar su ne musu ba daidai ba kenan ko?
Na?
Kamar addu'ar tsinuwa gare su ba daidai ba kenan ko?
Eh to, tunda annabi yayi, Allah ya ce a'a, ta kenan ya nuna ba daidai ba kenan. Mun fahimta? Ya nuna ba daidai ba kenan. Allah ya ce a'a, ba haka ya kamata ba. Aikin ko su shiryu ko kada su shiryu, wannan shiriya a hannun Allah take aiki. Mun fahimta? Shiriya a hannun Allah take. Shine yanzu da yake yi addu'a akan waɗannan, tun daga zalunci da suka yi, Allah ya ce a'a, shiriyar su ko rashin shiriyar su a hannun Allah yake. Mun fahimta ba? Yawa. Na amma ana idan mutum ya zama to ni na zalumi ne, dan ana addu'a na Allah ya la'anci azzalumi, amma ba ka ce wai ne ba. Ba za ka ce wai ne ba. Mun fahimta ba? Yawwa, ba ka ka'ida take. Saboda haka Allah ya sauko da wannan aya, ya ce laysa laka min al'amri shay'un. Al'amarin shiryarsu ko rashin shiryarsu ba hannunka yake ba. Ya sa aka ce kuma dukansu sun musulunta, musuluncinsu ya kyautata. Wafi har yanzu ya zo cikin ainihin ruwaya cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina unzila alaihi wa anzir ashirataka al-aqrabin, faqala ya ma'ashara Quraish, aw kalimatan nahwiha, ishtaru anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a, ya Abbas ibn Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'an, ya Safiyata ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki min Allahi shay'an, wa ya Fatimata binta Muhammadin salini min mali ma shiti, la ughni anki min Allahi shay'an. Na ya zo cikin wannan ruwayar cewa ruwayar Abu Huraira, Allah kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu ya ce hina unzila alai, lokacin da aka saukar masa da wannan aya cikin sura ta 26, Suratul Qasas, aya ta 214, wa anzir ashiratakal aqrabin. Ubangiji ya ce ya Muhammad, kai wa danginka na kusa wa'azi. Wa'azi ana fara shi daga gida, kai wa danginka na kusa wa'azi. Yanzu annabi sallallahu ana ganin ya zo da abu sabo, ana ganin sa kuma yaro a garin Makka. Saboda haka Allah ce tare danginka kai fara yi musu wa'azi. Mun fahimta? Qala, manzo Allah sallallahu ya ce kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito hadisin na 4771 cikin Sahihul Bukhari. Manzo Allah sallallahu ya ce ya ma'ashara Quraishin, ya ku jama'a Qurayshawa, koko ya faɗi kalma makamarciyar wannan, ishtaru anfusakum, ku fafanci kawunanku, ku fanci kawunanku, ku tsare kawunanku daga azabar Allah. La ughni ankum min Allah shay'an, bana iya tsare muku wani abu daga azabar Allah in ba ku yi imani da Allah ba. Karkace annabi kabila ta ce ko dan uwana ne ko wane ne na ce, ba na iya tsare muku wani abu daga azabar Allah. Sai kira ya ce ya Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib, Abbas dan Abdul Muttalib, waye nashi? Babbansa kenan, babbansa. Ya ce la uguni aka min Allah shay'an, ba na iya tsare maka wani abu a wurin Allah in baka yi imani da Allah ba. Tun lokacin babu su imani ba, suna mushrikai. Ya ce ya Safiya ta ammata Rasulullahi sallam, ya Safiya goggon Annabi sallallahu alaihi wasallam, goggonsa. Ya ce la uguni anki min Allah shay'an, ba na tsare miki wani abu a wurin Allah in baki imani da Allah ba na azabarsa. Ya ce ya Fadimata binta Muhammadin, ko ya Fatimatu binta Muhammadin, salini min mali ma shiti. Ya ce ya Fadima diyata, ki roƙe ni duk abin da kike so a dukiyata, shi na mallaka zan iya baki.
Amma la ugni anki min Allah shay'an, baki bauta Allah ba, bana iya tsare miki azabar Allah, bana iya tsare miki azabar Allah. To ina masu cewa shehinan su ko waliyan su za su tsare musu azabar Allah ranar kiyama? Ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. A duk halittar da Allah ya ba wanda ya kai shi daraja, ba wanda ya kai shi matsayi. Ya? Daga annabawa har manzanni, balle sauran al'umma, ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin Ubangiji. Shine shugaban halitta duniya da lahira, shugaban manzanni da annabawa. To amma ka ji abin da yake faɗi, ku ji kuma ayar da abin da Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un, a game da wancan da yake abin nan a kunuti a kansu. To ka dubi wannan hadisi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi da Allah ya ce masa wa anzir ashiratal aqrabin, ga abin da yake faɗi. A sai wani ya yaudari wani ko wani ya yaudari kansa ya ce babansa ko wani waliyinsa ko wani malaminsa ko wani waye nashi zai tsare masa azabar Allah, ƙarya ce, ya yaudari kansa. Ba wanda ya isa wallahi. Sai ka yi imani da Allah, ka bauta wa Allah kamar yadda Allah ya ce.
Allah shiga ta wannan.
Na.
Na mutanen da suke cewa za su buɗe aljihun Shehu ya sa su a ciki.
Ba sun yi ƙarya, ‘yan damfara ne wannan, babu wanda ya isa, don su ci dukiyar mutane ne a nan a ainihin duniya. Mun fahimta? Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi na 4770 cikin kitabun tafsir suratul Shu'ara, ya ce sa'ada Rasulullah sallam ala Safa, manzo Allah sallallahu ya hau kan dutsen Safa. Mun fahimta? Lokacin da wannan ayar ta sauko, an zir ashira ta kan akarabe, ya karanta musu wannan aya da Ubangiji ya saukar, sannan aka biyo da wannan hadisi da muka karanta, ya ce ku kare kawunanku daga ainihin wuta, ya mashar Quraish, ya ku jama'ar Quraish, ko ya faɗi kalma makamanci wannan, au kalimatan na ishtaru anfusakum, ku fafanci kawunanku da tauhidi da ikilasi da bauta wa Allah shi kadai ba tare da shirka ba, da yawa Allah biyayya, fi ma amara bihi, cikin abin da ya umarni ya yi hani. Fa inna zalika huwa allazi yanji, wannan shi zai tsirar min azabillahi, daga azabar Allah. La itimadi alal ansabi wal ahsab, ba dogaro bisa kabila ba, ko kuma ka ce kai dan wani babban gida ne, dan wani wane ne, dan wani wane ne, to wannan ba zai amfani ba. Mun fahimta? Wannan la yanfa, fa inna zalika ghairu nafi'in inda rabbil arbab. Ana ce da ba zai amfani ba wajen ubangijin halitta, ba zai amfani ba. Yasa ya ce musu la uguni ankum minallahi shay'a, ba na iya tsare muku wani abu a wurin Allah subhanahu wataala in ba ku bauta masa ba, ba na tsare muku komai. Domin Allah ya ce annahu man yushrik billahi faqad harrama alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Allah ya ce duk wanda ya mutu yana mai shirka, to ya haramta masa aljanna, makomarsa kuma ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara wa'annan dangi nashi, ya karanta musu, ya karanta musu, ya gaya musu. Shine aka ce a lokacin ne ɗaya daga cikin baffanansa, shi Abu Lahabi, ya nemi faɗa da shi, ya ce yanzu don wannan zaka tara muka ce ka gaya mana kai manzo ne na Allah kaza kaza. Ya tir, Allah ya tir da shi, ya ce tabbat ya da Abi Lahabi wa tabba. Allah ya tir da shi. A gani kuma aka je aka kashe shi a yaƙin Badar. Na shi yasa Allah ya ce wallazina takhadhu min duni awliya ma na'budu illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Allah ya ce waɗannan da suka riki, ittakhadhu min duni, suka riki wani abu koma bayan Allah, auliya su ne waliyai a gare su, sai su ce ma na'budu, ai ba bautar su muke ba, illa liqarribuna ila Allahi zulfa, sai dai su kusantar da mu wurin Allah, ai mataimaka ne, za su kusantar da mu, za su cece mu a wurin Allah. Duk masu bautan gumakai tun asali haka suke cewa, ba wai suna bautan gumakan ba ne. Su gumakan nan shufa'a ne, masu ceton su ne a wurin Allah, ba bautar su suke ba.
Haka kuma yanzu wanda suka riki waliyai, wasu shehunai, wasu maluma, wasu wane ne, za su ce ba bautar su suke ba. A'a, za su kusantar da mu, tsani ne, ceton mu za su, muna neman tabarruki ne da su. To duk tabarruki ba sai abin da Allah ya ce ba, abin da Annabi ya ce shine. Domin ranar kiyama Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Kaga kowace al'umma za a tambaye ta manzonta, a tambaye manzo, ka kawo sako da aka aiko ka da shi, ka isar al'ummanka? Kowace al'umma da bata bauta Allah ba sai ta kaidata ta ce a ita annabi bai zo mata ba, annabi bai zo mata ba. Asan da dama dan taurin kai ne, dan jayayya, shi na gani zai amfane shi a lahira. Bayan duk sai sun gama faɗi haka, sai a tambaya annabin, ko wani annabi ce a ni na isar da sako, na gaya musu. Sai a tambaya annabin, to kana da shaida cewa kai ka isar musu da wannan sako da aka baka? Ce ina da shaida. Waye shaida ka? Sai ce al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne shaida, domin su ne al'umman ƙarshe, su ne al'umman ƙarshe. Mun fahimta? Sai a tambaye mu, mu ce lalle mun karanta Alƙur'ani, Annabi Nuhu ko Annabi Musa, Annabi Isa, Saleh, Hudu, Shu'aibu, ga suna annabawa da dama, duk sun kawo, mun karanta, sun isar da sako, mu shaida ne sun isar. To sai a ce to kuma tukun shaidun wane ne zai tabbatar da kuma adilai ne? Akwai abin da ake kira taskiya. Taskiya a wajen shaida a ƙa'ida yanzu a kotu, idan ka kai ƙara aka zo wanda kake ƙara ya musa, sai a ce to kana da shaida? Sai ka ce to kawo shaidunka. Sai ka kawo shaidanka guda biyu. Idan ka kawo shaidanka, to ba daga kawowa ba alƙali ya ji zai yarda da su. Su ma ana so a yi musu taskiya, abin da ba a yi yanzu. Ba kotuna da suke da alaka da musulunci ba sa yi, wasu ma ba su sani ba. Sai alƙali ya musu taskiya, su ɗin kansu za a zo kowane ne a samu shaida biyu akan shaidan, su ce wannan adili ne, mutum ne mai gaskiya, ba mu san shi da ƙarya ba. Su ma tukun sai shaidu sun yi shaida akan su, su tsarkake su, sannan alƙali zai karɓi ainihin maganarsu. Saboda haka tun da mun ba da shaida ranar kiyama, sai Allah ya ce to ku ɗin tukun wane ne zai yi muku taskiyawa, zai tabbatar da ku cewa abin da kuka faɗi gaskiya ne? Sai mu ce Annabi mu sallallahu alaihi wasallam shine shaida a kanmu. Shine a suratul Baqara Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nas. Saboda haka muka sanya ku ummatan wasadan, ay ummatan udulan, al'umma adila. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, don za ku ba da shaida ranar kiyama. Mun fahimta? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tara su ya ce musu gashi gashi abin da ya faru. Na'am. Ya ce ku yi imani da Allah, ku bi Allah, ba na tsare muku wani abu daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anzir bihi alladhina yakafuna an yusharu ila rabbin laysa lahum min duni waliyyun wala shafi'. Saboda haka dole sai ka bauta wa Allah kai, ba tare da cewa wani kaza ba, wani kaza, wani kaza ba. Babu wani. Mun fahimta ba? Yawwa, to Allah ya shirye mu. Na time eh? Da saura kaɗan? To bari mu abin nan, bari mu shiga wannan bayani. Na babu qaulillahi ta'ala. Mala ya buɗe wannan babi da aya daga cikin Alƙur'ani mai girma, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a sura ta 34, suratu Saba, suratu Saba, aya ta 23, ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai turo wahayi, zai gaya wa mala'ika Jibril alaihi salam wahayi don ya kawo saƙowa duk annabin da aka aiko.
To lokacin da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake gaya masa wannan wayin, saboda girman zance na Ubangiji, dukkan mala'iku sai sun sume saboda jin maganar Ubangiji, sai sun suma. Kar ku manta, Ƙur'ani idan mala'ika Jibrila ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, sahabbai suka ce yadda muke ganewa, in suna zaune da Annabi za su ga kamanninsa ya canja. Dama tukun za su ji kamar ƙudan zuma ne take zuwa, ko kamar ana jan sarƙa akan tafare, akan dutse haka, za su ji yana ƙara. To da sun ji haka har sun riga sun fahimta, to kowa zai shiru, zai natsu. Suna jin wahayi na zuwa, kuma sai su ga siffa Annabi ya canja sallallahu alaihi wasallam. To sun san mala'ika ya riga ya zo yana karanta masa wahayi, don ba a ganin mala'ika surarsa na mala'ika. Duk wahayin Qur'ani yana kawo da surarsa na mala'ika, ba a ganin sa. Saboda haka da siffar Annabi ta canja sallallahu alaihi wasallam, ya zo zai karanta wa Annabi wahayi, aya ko ayoyi ko sura. Idan ya gama karantawa sai su ga zufa ta karewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, goshinsa ya abin da zufa. To shikenan kuma sai ya dawo normal yadda yake da. To yanzu kuma zai karanta musu wahayi. To wata rana yana kan raƙumarsa yana tafiya, da wahayi yake sauka, ba ta iya tafiya, dole ta durƙusa ta kwantar da wuyarta haka, ba ta iya tafiya, ba ta isa ba. Ayan Qur'ani na sauka saboda nauyinsa. To amma ku ga yadda mu kuma muka samu Qur'ani muke ta wasa da shi. Duba yadda wahayi yake zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna mana ilmi ba a samun sa da sauƙi, dole ne sai ka dan wahala nan, dole ko a ɗakin ka malami zai rinka zuwa ya karanta da kai sai ka wahala, ko ba haka ba? Haka ka'ida take, wannan kowane ilmi ma, kowane ilmi haka yake. To saboda haka sanda Ubangiji yake karanta wa mala'ika wahayin nan dukkan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ajirna fi musibatina wa khairan min. Sanda ake saukar da wannan, Ubangiji yake karanta wa mala'ika wahayi, to a wannan lokacin dukkan mala'iku za su sume saboda jin magana na Ubangiji Subhanahu wata'ala. To bayan an gama gaya mala'ika Jibril, shi zai tashi ya fara karɓan wahayi, shi zai fara miƙewa ya tashi ya saurari wahayi a gaya masa. Sannan kuma mala'iku za su rinka tambayar juna. Mala'ikun sama na bakwai za su tambaya, me yake faruwa, me Ubangiji ya ce? Wakila aka ce hamalatul arshi, mala'iku da suke ɗauke da al'arshi za su ce kaza ne, ko mala'ika Jibrila zai ce musu kaza ne. Ƙalul haka za su ce Ubangiji ya faɗi gaskiya, wannan shine gaskiya. Haka nan na sama ta shida har zuwa sama ta ɗaya, kowane mala'iku za su tambayi juna me yake faruwa, me aka ce. To idan aka gama, to shikenan. Na?
Yana kashe maka ido.
Na? A zai kashe ido. Na. Masha Allah. To, mun fahimta ba? Shine Ubangiji ya ce a wannan ayar, hatta idza fuzzi'a, har sanda aka gusar da, aka kawar da an kulubin gabarin zukatansu wannan abin da ya faru da su ɗin na sumewa ɗin na tsoro. Ƙalu, sai mala'iku su tambayi juna, ma za ƙala rabbukum, me Ubangijinku ya ce? Sashi za su tambayi sashi, ma za ƙala rabbukum? Ƙalul haq, sai su ce Ubangiji ya faɗi gaskiya, wa huwal Aliyu, shine maɗaukaki, alkabiru, mai girma. Mun fahimta ba? Na'am, za su tambayi juna. Wa qala Ibn Jarir, wannan babban malamin tafsiri ya ce, qala ba'dhum allazina fuzzi'a an qulubihim, ay al mala'ika, su mala'iku. Qalu, za su ce, wa inna ma fuzzi'a an qulubihim min ghashyati tasibuhum, saboda sumewa da ya same su inda sama'ihim kalam Allah bil wahyi, saboda jin maganar Allah na wahayi sai su sume gaba ɗaya, sai su sume. Kaji mala'iku fa jin maganar Ubangiji ba sun suma.
To yaya kuma wani ya ce wai zai ga Allah a idonsa, ko ya ce wai ya ga Allah, ko ya ce shi ma Allah ne?